Kamar wasa ya ce wa mutumin nan, "Me kake so in baka?" Mai maganin nan sai ya ce, "Ba na son komi, ranka shi daɗe, ni abu ɗaya nake so in zai yiwu, kai imani da Allah ka musulunta." Wannan so shi ne aka kira shi ya je zai ma wani babban soja magani. An tafi Indiya, an tafi ina ne, babban soja ne, amma kuma sai aka samu ibtila'i, sai ya rasa idanu. Babban soja sosai. Aka gama duk inda za a yawo, Allah bai sa an samu ijaba ba. Sai aka kawo wannan bawa Allah, yana duba shi sai ya ce idansa lafiya lau. Sojan ne ya ce, "A bana gani ka ce idona lafiya lau?" Ce, "Eh, idon akwai lafiya, ma'ana idon lafiyar shi lau, zai iya, za a iya ci gaba da gani." Sai ce, "To shikenan, yadda wasu ma suka gwada, kai ma kana iya gwada." Bai ki bai ba shi dama din ya gwada. Ba a yi minti 5 ba, bawa Allah ne ya dawo yana gani garau. Ko ba tsafi ba ne, magani ne. Domin Allah ta'ala ya ba da magani, ya sauke magani. Alimahu man alimahu, wanda ya sani ya sani, wanda Allah ya sanar ya sanar da shi. Ya fara gani, shi kansa yana kaman wannan mafarki yake, kamar wasa. Ya ce wa mutumin nan, "Me kake so in baka?" Mai maganin nan sai ya ce, "Ba na son komi, ranka shi daɗe, ni abu ɗaya nake so in zai yiwu, kai imani da Allah ka musulunta." Wannan soja da shi da matarsa da 'ya'yansa yanzu haka duk suna musulunci. Allah ta'ala ya taimake shi ya karɓa addinin Islama. Muna ganewa? Kuma ya warke. To irin haka an yi, zan kawo misalai da yawa idan zan kawo. Akwai wanda yake ladanin masallacin mu can gida, mahaifiyarsa ba ta gani, duk inda za ta sai an ɗauke ta an kai ta. Shi ma wannan bawan Allah aka kawo, ya duba idanunta, ya ce idanunta da saura, ta dai tsufa kuma ta daɗe da ciwon, ba a ɗau mataki ba, amma dai da saura za ta iya gani. Yanzu ya za a? Ya ce to a dai ba shi wuri. Ba a yi minti 5 ba ya ce, "Mama, kina gani na?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, ka sa riga iri kaza, riga iri kaza. Menene wancan?" Ta ce, "Turmi ne." Waye can tsaye? Ta ce, "Wane ne." Can wane ne? Ta ce, "Wane." Duk ta faɗan mutane. Kafin ka ce gidan ya cika da mutane, an cika ana mamakin wadda aka ɗeba tsammani kuma Allah ya sa ta warke. To akwai kuma wanda ni na kai shi, kaka ne a wurinmu, ya ce gaskiya idan shi ya riga ya mutu. Dalili shine ya daɗe da shi, da tun farkon da abin ya samu aka neme su da ba za a kai ga haka ba. To amma abin ya riga ya an samu kaman yankewar ruwan idanu ne, shi ya san abin da tun da ilimin sa ne. Ya ce don haka yanzu ba zai iya gani ba, kar ma a ƙara wahala kashe kokobo, kawai a kura a zauna. Akwai waɗanda Allah ya ba su ilimi da yawa, wasu magani. Akwai wanda ya zo zai wa aiki, ya ce a ba sai na maka wani aiki ba, ya ba shi kwalli kawai ya sa. Ana ganewa? Ilimi, wato abin da ke so in tabbatar mana, ilimi gaskiya ne. Wannan ɓangare ne na mai idanu. Na muku misalin wanda matar shi bata haihu ba shekara nawa, wanda ya tuntuɓe da na haɗa shi da wani, aka ci gaba da yin magani, cikin ikon Allah sai ga haihuwa har da ciki kuma sabo. An haihu, yarinya ta yi wayo, har ga sabon ciki. Wanda da ana ganin aure yana nema ya mutu saboda ba haihuwa, ai ba ta haihuwa, ya rabu da ita ya auri wata. A ana ganin shine bai haihuwa, ta rabu da shi. Yan ziga sun shigo. Idan ciwo ya same ka, baka haihuwa ne, baki haihuwa ne, a'a kaza ne, a nemi magani.